Labaran dare daga Dala 360, farko muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya za ta samar da kamfanoni masu zaman kansu kan kuɗi Naira tiriliyan 27.5. Ana bincike don gano waɗanda suka yi wa gwamnati ta'annati a jihar Ogun. Daga ƙetare, shugaban COP28 ya musanta amfani da taron don ƙulla. Sai fagen nishaɗi, Aisha Najamu ta ce ba za ta taɓa fitowa a fim da ya ci mutuncin al'adar Hausawa ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 17 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Disambar 2023. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin tarayya za ta samar da kamfanoni masu zaman kansu domin samar da kuɗaɗen da za a yi ayyukan raya ƙasa a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 kan kuɗi naira tiriliyan 27.5. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a gaban haɗakar majalisun dokokin ƙasar nan biyu. A jiya Laraba shugaban ƙasar ya buƙaci dukkan 'yan majalisun ba da haɗin kan kasafin kuɗin shekarar 2024 zai fara aiki ranar Disamba shekara mai zuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta buƙaci a gabatar mata da bidiyon kyamarorin tsaro na wani banki a birnin Abeokuta, yayin da ta fara bincike akan kisan gillar da aka yi wa wani daraktan kuɗi a ofishin gwamna Dapo Abiodun. Ana zargin wasu 'yan fashi ne suka harbe Mr. Taiwo Oyekanmi ranar Laraba lokacin da yake komawa ofis daga banki, inda ya ɗauko motar banki mai sulke bayan ya karɓo wasu kuɗaɗe don amfanin jihar. Kwamishinan 'yan sandan Ogun Abiodun Olamatu ya ce an kashe daraktan kuɗin ne a gadar NNPC da ke kusa da kotu a birnin Abeokuta. A cewarsa, likitoci ne a asibitin gwamnatin jihar suka tabbatar da mutuwar jami'in bayan an garzaya da shi jim kaɗan da harbin da aka yi masa. An rawaito cewa 'yan fashin sun tare motar bankin su Taiwo Oyekanmi a kan gada, inda mutum biyar suka dirko daga ciki riƙe da bindiga da guduma, kuma a take suka harbi daraktan, sannan suka yi amfani da guduma suka ɓalla akwatin kuɗin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi na COP28 kuma babban jami'in kamfanin man fetur na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ADNOC, Sultan Al-Jabir ya musanta zargin yin amfani da taron wajen ƙulla cinikin man fetur da iskar gas. Ya musanta bayanan wasu takardu da aka fallasa a ranar Litinin. Aka rawaito cewa wasu takardu da aka fallasa sun bayyana shirin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke yi na tattaunawa da ƙasashen duniya 15 akan batun man fetur. Al-Jabir ya bayyana wani taron manema labarai cewa irin waɗannan zarge-zargen na da nufin zagon ƙasa ne ga shugabancinsa na COP28, yayin da BBC ta tsaya tsayin daka akan rahoton da ta bayar na bincike. A yau ne aka buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28, inda shugabannin ƙasashen duniya suka fara hallara a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sai fagen nishaɗi. Jarumar masana'antar fina-finan Kannywood Aisha Najamu, wacce aka fi sani da Aisha Izzar So, ta bayyana cewa ba za ta taɓa fitowa a fim ɗin da zai taɓa ƙimar al'adar Hausawa ba. Jarumar ta bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa ta musamman da ta yi da wani gidan jarida. Aisha Najamu, wacce haifaffiyar jihar Jigawa ce, ta bayyana cewa da farko iyayenta ba su so ta shiga harkar fim saboda maganganun da ake yaɗawa akan masana'antar. Ta bayyana cewa daga baya ta samu ta shawo kansu, kuma har yanzu ba ta yi abin da zai sanya su yi da na sanin barin ta shiga harkar fim.
Fim ba. Da aka tambaye ta ko tana zaɓar fina-finai kafin ta yarda ta fito a cikinsu, sai ta kaɗa baki ta ce ba batun yin zaɓe ba ne, amma batun yin taka tsantsan. Ku tuna fa muna yin fina-finan Hausa kuma muna da al'adu da ɗabi'u da ƙa'idoji na addini da za mu kare. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta samar da kamfanoni masu zaman kansu kan kuɗi naira tiriliyan 27.5. Ana bincike don gano waɗanda suka yi wa gwamnati ta'annati a jihar Ogun. Daga ƙetare kun ji cewa shugaban COP28 ya musanta amfani da taron don ƙulla yarjejeniyar man fetur. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Khadija Awal, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.